To kun ga wannan? Wannan da Turanci shine ake ce masa Cassia occidental. Jijiyan wannan, saiwansa da wannan ganye, idan ka samu kana zuba cokali ɗaya a ruwan zafi ka sha da safe da yamma. In kana da mutumin da aka je asibiti aka ce sai an huda shi an sa roba, ka bashi na kwana 1 zuwa kwana 2, Allah zai buɗe fitsarin. Mutumin da sanyin mara ya dame shi har ya kai ga fitsari baya iya zama minti 1, minti 2 zai je ya fitsari, har ya kai ga bai sha'awan gidansa, bai sha'awan iyalinsa, ka ɗauki saiwan wannan. Saiwan shi ne ake ce masa root. Wannan ganye shi ne suke ce masa leaf. Shi yasa suka ce root and leaf ɗinsa yana da sinadari na antioxidant, antiviral, antimicrobial, anti-inflammation. Shi yasa yanzu wannan abin da zai baka mamaki, in ka je kaga yadda ake sayar da tea bags ɗinsa guda 25 ne, duk sauƙin da aka ma online sai ka saye shi 5,000 ko 6. Sannan 'ya'yan wannan kaɗai, in yanzu da ka sami 'ya'yansa a soya shi, to kawo. Wannan yanzu wannan a hakansa ka dafa shi kawai ka sha. Suka ce kana da diabetes, to in Allah yadda zaka kwana lafiya kuma zaka ji raguwarsa. Yana magani kuma na matsalan da ya shafi heart, shine zuciya. Masu matsala na prostate enlargement, in ka samu mai prostate, ka je ka tsinki wannan da saiwan da ganyen da wannan, a dafa masa shi haka kawai ku bashi ya dinga sha. Akwai wani professor ɗan nan garin Maiduguri ne, shi kuma ya ce binciken da a traditional herbal na Afirka, mutanenmu kuma sun yi bincike, wannan yana maganin typhoid da malaria. Yanzu wannan in ka je ne sayan Nescafe ɗinsa zai baka mamaki. Tama abin takaici shine irin waɗannan ganyayyaki me yasa ba za mu yi amfani da su ba? Yanzu ga wannan bishiya, dogon bishiyar nan da kuke da shi, wanda ake ce masa masquerade, ake ce masa Indian masquerade, dogon bishiyar nan wanda masu kuɗi suke sawa a gidajensu, dogo. Abin da zai baku mamaki da shi shine duk ƙarfin malaria, duk ƙarfin malaria, in mutum ba a wajenka zai mutu ba, yanzu zai mutu bayan Allah yadda ka samu ganye guda 20. Ganye guda 20, dalilin da yasa aka ce ganye 20, an buga an auna an gane cewa in aka nika shi ya zama gari zai zama 4.5 gram. Domin matsalar da yake faruwa, duk maganin da zaka sha sai ka samu adadin quantity da dosage. In ba samu adadin kamiya ba, to akwai matsala. To wannan ganyen in ka samu guda 20, amma ba ɗanye ba, wanda ya nuna, sai kuma ka samu ruwa kar ya wuce fiye wata guda 4, sai a ɗora shi a wuta. Suka ce in gas ne ko tukunya, in tukunya ne kar ya wuce tafasa ɗaya, in gas ne kuma tafasa 2, sai a ajiye shi. Sai ka ɗauki kofi kawai ka ambaci sunan Allah, yana cikin matsalan kawai ka ɗauka ka bashi, ka bashi sau 2 a wuni, ka gani insha Allah kafin ka je ka dawo zai gudu. Sannan yana maganin diabetes, yana maganin hawan jini. Amma suka ce sassaƙensa shine steam bark da root. Root shine saiwa. Suka ce in ka haɗa ka samu kaman 20 gram, sorry, 30 gram, aka ce kowane rana ka samu fiyota guda ka sa 10 gram kamar cikin cokali. Suka ce idan namiji ya shekara guda da matsala na ɗaukewar sha'awa sakamakon mutuwan ƙwayoyin halitta ko cutar sanyi na mara, Suka ce in Allah da ko ɗa kake da shi mai fitsarin kwance fa, ko mata kake da shi mai matsalan chronic infection wanda har ya haifar mata da ovarian cyst, to in ka bata na sati 2 zuwa sati 4 zuwa wata guda, in Allah da ta warke. Wannan shine ake ce masa longifolia. To amma shi ma an samu ci gaba. Yanzu wannan longifolia da nake gwada muku, kun ga wannan capsule ɗinsa ne. Wannan bishiyar da kuke gani capsule ne. Akallan da aka saye shi online, duk da lalacewar naira mu, sai ka kai wajen 28,000 ko 18,000. Wannan kuma capsule ne aka yi da 'ya'yan zogale da ganyen zogale, aka haɗa soji ɗaya. Mai sikila a bashi, mai matsalolin da muka karanta, gashi ku duba ku gani. An zo an ɗeba kayan mu, an fi mu ci gaba.